Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 43. Mami ta faɗa tana zama hannun da ta miƙe ta nufi wajen Zainabu, wacce ta zauna kan rusheshen cikin Karima tana duka. Nadiya kuka take tana ba Zainab haƙuri. Shatima ganin ba mai kallon sa, hankalin kowa wajen Zainabu, tana jibgar Karima, ya sunkuyo da kansa dab da fuskar ta. Cikin tsadaddiyar muryarsa mai fitar da ma sauti mai daɗi ya ce, "Kina jin yunwa ko baby? Ba na son ƙarya, faɗa min gaskiya, cikin ki ba komai ko?" Idanunta ta janye a nasa saboda wasu irin maganaɗisan da suke fitowa idanunsa suna shiga a cikin idanunta. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Daddy, ina jin yunwa amma ba zan iya cin wani abu ba wallahi." Yatsansa ta ja kan lips ɗinsa yana wasa da lips ɗin ya ce, "Shi sai kin ci. Oya, an jima ana gama komai ki same ni a mota, idan baki zo ba babu ruwana da ke. Ok?" Kai ta jinjina tana sadda kanta ƙasa, kallonsa kasala yake saukar mata. Hannunsa ya zare a nata, can gefe ya matsa ya ce, Je ke ma ki rabon ba da ƙashin banda kuka." Cikin murna ta miƙe ta bi bayan Mami, amma tana ganin Nadiya da Usman suka bata wani irin tausayi, ta nufe su ta rungume su tana sakin kuka mai ciwo ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah, kun ji?" Usman ya fara ƙoƙarin janye ta daga jikinsa, ganinsa bai dace ba, ba muharramarsa ba ce ba, amma kai da ta ƙi ta riƙe su da Nadiya tana kuka. Shatima ya miƙe yana furzar da iska mai zafi ya nufi hanyar ficewa saboda kiransa da ake a waya. A natse furta, "Usman, wannan muharramar ka ce, ku lallashi juna. Nadiya, rungumi yar uwarki," ya faɗa yana wucewa abinsa. A natse zuba hannayensa cikin aljihunsa, bai ma ciro wayar ba bari ya ga mai kira. Liman kam takaicin abubuwan da Karima ta ya hana sa dakatar da komai, ya zura idanu kawai yana kallon yadda Abu da Inna Adama da Mami suka kasa kwatar Karima hannun Zainabu. Ashe da gaske kurame ba su da daɗi wajen faɗa. Kallon Usman da Kairi da Nadiya yayi sai suka basa tausayi, ya gyaran murya ya ce, "Zainabu, ki nutsi, ga yarki halak malak bata mutu ba, bari dukan haka ya isa. A yanzu ta san Allah ɗaya ne, bar ta ko za mu ji sauran bayanin." Cak Zainabu ta tsaya da abin da take tana sakin Karima, ta kalli Liman don neman ƙarin bayani. Liman ya ce, "Eh, zo ki zauna ki nutsi, Karima ta ƙarasa mana bayani sai na faɗa miki inda yarki take, mu muka tsince ta. Karima, ki daure ki ƙarasa mana bayani, ki yi haƙuri ki ƙarasa mana sai a sulhunta." Karima ta rarrafo wajen Liman tana wani irin kuka cikin fitar hayyaci saboda ta da kuga ƙaiƙayin da gabanta yake da wuyanta. Bayan ta kanta ko ina ƙaiƙayi yake mata. Cikin sauran hayyacinta kafin ya gama fita ta ce, "Don Allah ka ce ma Mustapha kar ya sake ni, ina son sa, dalilin son sa na yi komai tun farko, da bai wulaƙanta ni ba da haka bata faru ba. Ina dawowa asibiti bayan na jefa gawar jaririyar a ruwa, bata farka ba na tashe ta muka gudu don kar likitoci su hankali da baɗiyar, sai a cikin a daidaita ni da tsohuwar da na siya muke bata labarin ta haifi ɗa ya rasu an binne shi nan asibiti. Ta ci kuka sosai har ta haƙura. Bayan haihuwar ta kwana 3 muka dawo Gumel, sai lokacin na kira Mustapha na faɗa masa, shi kansa ya sha kuka, ya ce na ba ta wayar su yi magana, ta amsa tana kuka, ya lallashe ta har ta sa ta saki jikinta sosai ta ci gaba da sabgoginta. Bayan shekara guda da haihuwar Zainabu na haifi Nadiya. Nadiya tana da wata 6 Zainabu ta sake bari, wanda daga shi na saka yankan wuƙa ya hana ta samun ciki. Shekaru masu yawa suka shuɗe har yara suka girma suna karatun su. Ganin irin san da yake mata bata haihuwa ma na saka boka yankan wuƙa ya turo masa aljani ya shiga jikinsa. Aljanin da kansa ya sake ta saki uku akan zaman Mustapha, aka sauya masa tunani ya manta baki ɗaya. Tun ran da ta bar gidan ya zama na sai ni da 'ya'yana muke sha'anin mu hankali kwance. Kana buƙatar wani ya bana buƙatar wani ya raɓar min mijina ko da 'yan uwansa ne. Liman ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainabu, to kun ga yarki nan Ummul Kairi da ranta yara na suka tsince ta, kuma da suka tsince ta babu alamar wani tabo a jikinta ko an so kashe ta." Tsaf ya ba su dukkan labarin abin da ya faru tun tsintar Kaira har zuwa aurenta na farko da mutuwar Abdul da aurenta da Shatima, har zuwa lokacin da Shatima ya gano Usman ɗan uwan Kairi ne. Ya ƙarasa ya ba su labarin yana faɗin, "Kairi ta so ta ganki." Baki ɗayan wajen ba wanda baya kuka, abin ya rikita su matuƙa. Zainabu ta waro idanunta tana kallon Mami da Shatima wanda ba ta da kamar sa a duniya. Hannayenta ta ɗaga tana musu godiya tana kuka.
Inna Adama ta ce, "Wallahi ban ga irin ku a duniya ba wannan bayin Allah." Mami ta share hawayenta ta ce ma Kairi, "Baby, je ki runguma yan uwanki." Kairi ta runguma mami cikin kuka ta ce, "Wallahi sweet mami, ke ce komai nawa, ba zan taɓa kamar ki ba a duniya." Wani irin kuka suke sun makala junansu kamar an ce za a raba su. Shatima ya furzar da iska mai zafi ya iso wajen su, ya kamo mami a natse ya manna ta jikinsa yana buga bayanta yana kallon Kairi a natse ya furta, "Baby, je ki, je ki, abada kina tare da maminki." Kai ta jinjina ta nufi Zainabu ta rungume ta. Wata irin runguma Zainab ta ma Kairi tana sunsuna ta tare da tattaɓa fuskar ta. Abu da Inna Adama kansu kuka suke suka haɗu suka runguma Kairi. Usman da Nadiya su ma suka zube a gaban Kairi suna kuka. Shatima kuwa ya nufi zaure da mami don lallashinta. Tsakiyar kirjinsa ya saka ta ya zagaye hannayensa bayan ta ya duko da kansa yana manna bakinsa kunnen ta. Natse ce, "Ya isa haka sweetheart, kar kanki yayi ciwo, kina jin yunwa ko?" Ta girgiza kai tana lafiya cikin jikinsa sosai tana sauke ajiyar zuciya. Wani irin fitinannen tausayin da yake ji, yana buƙatar ya bata farin ciki a yanzu mai wuyar mantuwa. Hakan ya saka ya kama hannunta suka fice ya nufi mota. Malik na ganinsa ya nufi motar ya buɗe musu baya. Guard ɗinsa na shirin shiga front seat yana gyara bindigarsa. Shatima ya gyara murya ya ce, "No Malik, banki zan ɗan fita ni ɗaya. An jima za a kai ku hotel ku huta zuwa gobe," ya faɗa yana amsar key ɗin. Mami ya saka ta zauna front seat ya rufe ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya ma motar key ya ja baya ya juya ya bar wajen. Su biyu kawai suka tafi abinsu yana driving da hannu ɗaya, hannun ɗaya cikin na mami yana murzawa. A natse ce, "My sweetheart, please, kukan ya isa haka, bari mu je ki natsu ki kwanta ki huta." Da sauri ta kalle shi ya kashe mata ido ɗaya yana mai da hankalinsa akan driving. Idanunta ta lumshe tana ɗora kanta ƙirjinsa ta yi shiru abinta kamar yadda ya mai da hankalinsa wajen tuƙi saboda gudun samun matsala. Mustapha idanu kawai ya zuba ma Kairi da mahaifiyarta da su Usman. Ya miƙe tsaye yana faɗin, "Don Allah Kairiya, zo zo na ji ɗuminki. Alhamdulillah Allah ina maka godiya da wannan kyauta da ka bani." Karima ta ƙyalƙyale da dariya tana sosa gabanta ta ce, "Ƙarya kake wallahi, ni ce kyautar da Allah ya baka, ko kana so ko baka so, ni da kai mutu ka raba." Ta faɗa tana sosa kanta tana dariya tana ɗagawa liman gira. Hannunta a gabanta ta cizgo gashin gabanta ta ce, "Ya dai malam, ko zaka ci ne? Jiya ma boka ya ci kuma wallahi ya iya, baka ji daɗin ba. Na masa alƙawarin idan na koma zan basa ƙari don buƙata ta ta biya." Ya ta faɗa tana miƙewa tsaye tana ƙoƙarin cire zanin jikinta tana rawa tana faɗin, "Yankan wuƙa zo ka ci, ƙaiƙayi nake ji, na kashe 'yar Zainabu, Zainabu ta dawo." Liman da ya jima da miƙewa ya juya baya tun da ya ga tana neman kai hannunta zani yake faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Usman cikin wani irin tashin hankali ya kama ta yana faɗin, "Momi, kin cutar da mu, kin ɓata mana goben mu, waye gari wa gari yawa yawa yanzu, kalli me kike haka ne, kalli me kike yi haka ne?" Dariya ta ce, "Na ni dai ka taimake ni tun ban yi hauka ba, ka kai ni wajen yankan wuƙa, shi kaɗai zai cire min ƙaiƙayin wannan. Jiya ma can na tafi fa, ashe haka boka yankan wuƙa yake, bari na gwada maka yadda ya mun." Liman ya ce mabu, "Wannan fa sai an kai ta gidan mahaukata, ta kwance, ba musulmin ƙwarai da zai iya jure jin ƙazaman kalamanta." Mustapha kuka yake kamar ƙaramin yaro yana faɗin, "Wallahi ba inda zani, uwarsu ce su je su kai ta asibiti, kuma ba sisi na a cikin nema mata magani." Usman da ƙarfin tsiya ya kama ta ya cira ta sama yana kuka. Ya kalla Abu ya ce, "Ina ne asibitin mahaukata yake a nan garin?" Karima ta ce, "Gidan Mustapha mijin Zainabu, akwai tarin mahaukata a gidan, wannan shegiyar da bata mutu ba za ka kama a kai ta, ita ce bata da hankali, ni ras nake, na fi sarkin garinku lafiya ba." Abu ya miƙe ya ce, "Kai ta mota mu je tare, ni dan Allah zan yi da kuma kai 'ya'yanta da Allah ya ta da ni me ni don Allah zan yi da kuma kai 'ya'yanta da Allah ya baku ba ku sha bakin nono ba. Liman ya ce, "Wannan haka yake, Allah ya biya ka." Abu ya zaro duka kuɗin aljihunsa 5,000 ya miƙa wa Inna Adama ya ce, "Ki fita da kanki ki yo cefane mai kyau, a ɗora girki, ki siyo har da su lemo da kankana Ta saka hannu biyu ta amsa ta nufi ɗaki. Usman da Abu suka fita. Lawan direba ya tuƙa su, Abu a kusan direba yana nuna masa hanya. Liman ya ce, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Mustapha ya amsa da amin. Liman, yanzu kun yarda ban saki matata ba? Don Allah ka sa baki ta koma gidana, wallahi ina son ta, ka ga rabon diyar mu nan Ummul Kairi. Liman ya murmushi ce, to ni me zan ce, ai kai da ita ne ku sasanta kanku, amma sai an sake ɗaura auren ku saboda jimawar da abin yayi tsawon shekara 5, amma idan Zainabu tana so kuma ta amince, don haka gata ku sasanta kanku zai fi. Mustapha ya iso gaban Zainabu ya game hannayensa biyu yana roƙonta ta yafe masa har da hawayensa. Kairi ta ce, Umma baya da laifi, kin ji dai abin da ya faru, ki yafe masa don Allah. Inna Adama tana shiga ɗaki ta kira Marwan ta ba su labarin abin da yake faruwa. Aiko ya koma gida ya kwaso iyalansa suka nufi gidan Abu ma cikin mota, sai kiran yan uwa aiki yana faɗa musu ashe Zainabu aurenta bai mutu ba, har da yarta da Mustapha da iyayen da suka raine ta suna gidansa. Su Jamila ne suka shigo da sallama ita da Raihana da Kabir, ganin abin da yake faruwa dama sun ga abinsa a lokacin da zai shiga mota. Usman na kokawa da Karima kafin ya saka ta motar har suna dariya. Jamila ta duka ta gaishe da Liman da Mustapha, Raihana ma da Kabir suka gaishe su suna kallon Kairi da Zainabu rungume da juna. Zainabu ta ya fito su da hannu tana murmushi ta nuna musu Kairi ta ce wacce ta shiga rarraba idanunta tana neman Shatima da maminta bata ga ko walginsu ba. Gaban ta faɗi tana tunanin ba dai sun tafi sun bar ta ba. Hawaye ta ji ya fara mata zariya akan kuncinta. Inna ta fito daga ɗaki ta ce, yawa Jamila, maza amshi ki yi mana cefane, rana ta yi sosai, kar ki zauna don Allah. Jamila ta amsa. Inna Adama ta ja ta gefe ta lissafo mata duk abin da za ta siyo musu. Jamila ta ce, inna wai me yake faruwa ne? Na ga har da mahaukaciya aka saka a mota kuma da abun mu a ciki. Baki ta buge mata ta ce, wuce ki tafi inda na aike ki. Tafiya ta yi kai da miƙe tana kama hannun Nadiya ta ce, Jamila, mai raka ki ce fa na. Jamila ta ja ta ta tsaya ta ce, to mu je mana, ke ma yar uwar mu ce. Kai dai bata yi magana ba ta kalli Liman ta ce, Baffa, za mu je siyan kayan miya. Liman ya ce, to sai kun dawo. Ummul Khair ta yi ta jinjina suka tafi. Suna fitowa ta duba ba motar Shatima da suka zo da mami. Wani irin damuwa da muguwar kewarsu ta ji ta baibaye ta, ta share hawaye tana riƙe da hannun Nadiya suna biye da Jamila suka nufi bakin titi. Bil Zainabu sanin ba laifin Mustapha ba ne ta yafe masa, ta amince a sake maida masa aurensu. Mustapha murna kamar ya zubar da ruwa a ƙasa ya sha. Ya shiga mata godiya. Liman ya ji daɗi sosai ya saka mata albarka. Ina Dama da musu jagora suka shiga ɗakin Abu, ta kunna musu fanka, ta kawo musu ruwa mai sanyi har suka je siyan kayan miya suka dawo. Kairi bata iya cewa uffan ba, duk ta yi wani irin bala'in sanyi tana riƙe da hannun ƙanwarta Nadiya. Jamila kuwa da surutu tana ta musu fira har suka dawo gida. Suna dawowa Zainabu ta kama hannun yarta suka shiga ɗaki, ta zaunar da ita ta kunna mata fanka. An ci sa'a akwai wuta. Kairi ta miƙe ta leƙo ta kalli Nadiya da ta yi takumi kanta a ƙasa ta kira ta, Nadiya zo. Jiki a sanye ta miƙe ta shigo ɗakin ta zauna kusan Kairi. Kairi ta kama hannunta a nutse ta ce, ki yi haƙuri, kowane bawa da irin tasa ƙaddarar. Kin ga yadda ni ma nawa ƙaddarar ta kasance, ba don Allah ya sa da sauran kwana na ba da na haɗu da iyaye na gari na haɗu da iyaye na gari ba, da ban san yanzu a wace irin rayuwa nake ciki ba. Allah ya bar min mami da daɗi na. Ta faɗa tana hawaye. Nadiya ta rungume ta tana fashewa da kuka ta ce, kai can mu ni da yaya Usman, wallahi da ma ni ce ke zan fi kowa farin ciki, ba mi dacen uwa ta gari ba. Ta bar mana abin kunya da yawa, ta bar mana abin gori. Anti Kairuwa zai so na a haka? Ba mai so na, dama can ba wani farin jini nake da shi ba sosai. Ko Ayuba da yake bin kaina a da yanzu idan ya ji abin da momi ta, wallahi kyauta aka ba sa ni ba zai amsa ba. Kairi tana buga bayanta ta ce, insha Allah haka ba za ta faru da ke ba. Allah zai dubi zuciyarku ya ba ku abokan zama na gari irin ku. Bari kuka please. Kai Nadiya ta jinjina tana sauke ajiyar zuciya. Zainabu tun ɗazun take tsaye tana kallon su, sai da suka gama bayanin su da kukansu ta zauna ta rungume su duka cike da tausayin su. Sai da ta ga sun saki jikinsu ta miƙe ta nufi wajen Inna Adama suka haɗu aka shiga gyaran miya don ɗaura girki shaf shaf. Jamila na taimaka musu.
Masu sauraro, bari mu dakata nan, sai Allah ya lokaci na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Bisala.